Sunana Malam Awal Muhammad Idaya, ni ne sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙungiyar raya al'adun gargajiya da sarautu na ƙasa baki ɗaya, wato ƙungiyar Gamji Memorial Youth Association, Sardaunan Samarin Arewa kenan.
Na'am, ta yaya aka yi haka kai ga wannan nasara?
To alhamdulillahi, yadda aka yi har na kai ga samun nasara na zama shugaban ƙungiyar raya al'adun gargajiya da sarautu na ƙasa baki ɗaya shine ita wannan ƙungiya akwai zone guda uku: akwai North East, akwai North West, akwai North Central. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan zone ɗin akwai national delegate, akwai state delegate. To kowanne delegate su ne suke yin zaɓe na sabbin excos. Wannan ƙungiya ana gudanar da ita ne, ana kuma gudanar da mulkinta ne na tsawon shekara 2. Yadda aka yi na samu dama da kuma zama shugaban wannan ƙungiya shine zaɓe ne aka gudanar a nan jihar Kaduna, kuma a nan gidan Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto marigayi. A nan aka gudanar da wannan zaɓe, kuma da ni da abokanai na 'yan takarkaru wanda suka fito daga jihohi daban-daban na arewacin Najeriya, ni ne Allah Ubangiji ya ba wa dama da ikon lashe wannan zaɓe.
Bayan ka yi wannan nasara, akwai jibgegen aiki a gabanka. Ta yaya kake ganin za ka tafiyar da shugabancin wannan ƙungiya?
Ta yadda nake ganin zan gudanar da, ko kuma in ce zan tafiyar da shugabancin wannan ƙungiya shine, kusan dai zan ce alhamdulillahi, a baya Allah ya bani dama kuma ya bani iko inda na jagoranci ƙungiyar raya al'adun gargajiya da sarautu na reshen jami'ar mallakar jihar Bauchi, wato Bauchi State University Gaɗau. Zama na shugaban ƙungiyar raya al'adun gargajiya da sarautu a wannan jami'a ya sa na samu gogewa kuma na samu experience akan wannan harkoki ta raya al'adun gargajiya. Duk da dai alhamdulillahi, na fito ne daga fadar jihar Gombe kuma daga gidan Idayan Gombe. Already duk dai ɗan jihar Gombe ya san gidan Idayan Gombe a fadar jihar Gombe. Kuma alhamdulillahi kakanninmu su ne suka zo suka yi yaƙi suka kafa masarautar Gombe. Kuma alhamdulillahi mun samu gogewa da kuma koyarwa da har muka samu experience akan harkokin raya al'adu.
Wani zai ce bai ma san aikin wannan matsayi naka ba. Kaɗan daga cikin ayyukan da wannan matsayi naka ya ƙunsa.
To alhamdulillahi, kaɗan daga cikin ayyukan da wannan matsayi nawa ya ƙunsa, a kusan wannan ƙungiya dai an ce Gamji Memorial Youth Association, ƙungiya ce da aka kafa ta ta tunawa da marigayi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, wanda ba ma iya ɗan arewacin Najeriya ba, duk wani ɗan Najeriya ya san tarihin Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, kuma ya san irin gudunmawa da ya bayar wajen ci gaban ƙasar nan baki ɗaya, ba ma iya arewacin Najeriya ba. To abubuwan da za mu yi wajen kawo ci gaba a cikin wannan ƙungiya, na farko dai za mu yi ƙoƙari wajen haɗa kan matasanmu domin mu yi yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, saboda su ne suke lalata rayuwar matasanmu har su jefa su a cikin wani hali. Na biyu, za mu yi ƙoƙari wajen isar da saƙonnin matasa zuwa ga gwamnatocin jiha da kuma ta tarayya. Na uku, za mu yi ƙoƙari wajen ganin cewa mun yi iya ƙoƙarinmu gwamnati ta kawo wani gidauniya da za a kawo wanda matasa za su samu amfanuwa domin biyan buƙatan yau da kullum na rayuwa. Sannan na huɗu, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna ziyartar gidajen marayu da kuma gajiyayyu da mabukata domin tallafa musu, kuma domin mu kai koke-kokensu zuwa gwamnatoci domin har su samu su taimaka musu.
Na'am. To a yanzu ka yi wannan bayani, za mu so mu jin a yanzu da aka zaɓe ka, menene za ka fara tunkara a halin yanzu?
Alhamdulillahi, a yanzu da aka zaɓe ni kuma da Allah ya riga ya bani damar lashe wannan zaɓe, kusan Komai dai muƙaddari ne daga Ubangiji yake, wanda tun kafin kafa duniya Allah ya riga ya tsara kuma ya rubuta cewa zai halicce ni kuma har zan zo na shugabanci wannan ƙungiya ta raya al'adun gargajiya da sarautu. To abun da zan fara tinkara yanzu shine, abu na farko da zan fara yi, zan yi ƙoƙarin in ga cewa na jawo kan matasanmu daga ko'ina daga arewacin Najeriya, domin mu haɗo kansu su zo su mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu cimma wata matsaya da muke so mu kai a nan gaba, kuma mu ɗaga daraja da martabar